An shiga yanayin makoki a Najeriya sakamakon rasuwan ɗaya daga cikin manyan shehunan addinin Musulunci a ƙasar, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda ya rasu da sanyin safiyar yau a asibitin koyarwa da ke Bauchi. Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda aka haife shi a shekara ta 1927 a yankin Gombe, ya shafe rayuwarsa wajen yada addinin Musulunci da tafsirin Alkur'ani da kuma jagorancin dubban ɗalibai da mabiya a ƙasar da sauran sassan ƙasashen duniya. Ya kasance ginshikin ilimi kuma ya yi fice wajen ƙarfafa zaman lafiya da adalci da tsoron Allah tsakanin al'umma. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya rasu ya bar iyalai da yawa, inda aka kiyasta yana da fiye da 'ya'ya 60, yawancinsu mahaddatan Alkur'ani gaba ɗaya. Wasu daga cikin 'ya'yansa da almajiransa sun bazu a faɗin duniya wajen ci gaba da yaɗa koyarwarsa a Najeriya da Afirka da ma ƙasashen waje. Rasuwar ta jawo jimami daga shugabannin addini da jami'an gwamnati da sarakunan gargajiya da miliyoyin mabiya a duk faɗin ƙasar. Al'amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.